Kwana na 13 a gidan karuwai. Na zauna a ɗakin wata yarinya Brijen.
To ɗaki suka baka?
Yarinyar nan ta min halacci, da zan ga yarinyar nan da ko 200,000 ne, wallahi na ba ta yanzu. Yarinyar nan ta min, ka gane ne su ya ji ta ko? Yan kudu sun believe in the artist.
Wai suna da wannan. No, they are supportive ne.
Ka san me kawai Identification ɗina, ana ganin album ɗin nan, wow, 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 come, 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 this one, if you blow, may no forget also.
CD na artist ne, artist ne, A nan cewa ma za a yi ɗan wahala ne.
If you blow, ɗan acaɓa suna siyan album ɗina. Aka haɗa min 24,500 a wani gidan karuwai.
In ka gama da wannan gidan karuwan, sai ka koma wani.
Eh, gidan karuwai, gidan karuwai na Saboda ka san gidan karuwai yana da ba.
Nan ka dinga bi.
Ba kuma ana performance.
Performance da daddare.
To shi kuma DJ zai sa mini. Ni kuma na zo na dinga rap, na dinga rap, na dinga rap, na dinga rap. Kai.
A gidan kullum kana rap, ana ma liki.
Eh, ina rap ana min liƙi, wata ta ɗan ɗauke ni da lokacin mata sun shagwaba ni.
Allah.
Allah, mata, wata yarinya na gina maka Brijan ɗin nan da wata Blessing. Da kuma wasu 'yan matan Hausawa ma here and there.
A can duka haɗu da su.
Yawwa, duk zaka ga kawai suna bauta mun gaskiya.
To daga nan shine ka gaji can ka dawo.
Kuma ba wai iya marke ne yake kai ni. Wannan dan marken ba wai marken ne ya daman ba.
Eh, ya gane.
Yawa, shi marke wani abu ne wanda zuwa yake yi.
Na gane.
Wanda kuma in ya zo shi marke ba.
Ai ni ban tambaye ka ba. Kaji G Fresh, ban tambaye ka marken ba. So da ke Gwagwarmayar nake so.
Eh, ba shi da kyaure. Kawai ne ka ji hu.
Gwagwarmayar nake so na ji yanda aka yi. Da ka tafi
To ai gwagwarmayar duk shi ma marken yana cikin gwagwarmayar ai. Tunda body no be firewood now.
G Fresh dan soki burutsu ne kai. So da ka gama da Port Harcourt, dawa arewa kai da ka ga can ba za ta bulle ba?
Kaga na zo na yi a bakin Walkiya, na yi a bakin Sahad, na zo na koma Abuja kuma. Akwai wani guri, wani farmers market, wanda manajan gurin ya taɓa min wani wulakanci shi ma dan me nake sai da album ɗina. In na tsaya gurin ina samun alheri.
Na gane.
A farmers market ɗin nan duk 'yan matan nan suka fito, wannan 'yan bitches bitches ɗin, 'yan club club girls ɗin nan.
Ka san me yasa ake cewa confidence ɗin da kake a approaching mutane da shi.
Ai a lokacin ya ji ta in na cinikin album ɗin ina iya siyan takalmi na 30,000, 50, riga mai kyau.
Mai kyau.
Yawwa.
Kai dai ka ci kuɗinka ka sai da Amma ya aka yi ka samu jarin bugo sidin?
In ɗan shafa gel ɗina a gashi na.
Waye baka?
Baba ta ce ta ban. Allah ya ji kan hajiya.
Nawa? Nawa ta baka?
Baba ta ce ta fara bani 500,000.
Allah.
Ta sai da sarkanta.
A wannan lokacin.
Wallahi.
To amma baka ji a lokacin nan da wani kasuwancin ka buɗe?
Ah, ba abin da zan iya ne.
A wannan lokacin.
Ba ma abin da zan iya ne.
Kawai wannan ne a gaba.
Ai kafin wannan ai baba ta taɓa buɗe min shagon aski. Ai na iya aski lokacin akwai wannan ɗinmu ni da Nomis G. Ah, ina aski.
Eh, bidiyon.
Ni ina aski ina ji rap music ɗina.
Na gane. A nan kai picking wannan.
Ina yin aski, ina rap ina ni tun da haka nake.
Na music.
Yau saboda mu gidanmu irin an taso da irin jin music ɗin nan, kawai after school, after kai sallah, kawai music, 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 music.
Gane.
To gaskiyar magana ni I no dey hear word fa.
I understand.
Ba na jin magana.
I understand.
Yauwa, bayan da za a yi wai yanzu wai ka ji wasu sun zo sun hau social media.
Ka ji tambayoyin da aka yi ma mutane.
Wallahi tallahi wannan ba shi da tarbiyya. Kai ka bi ta inda na bi.
Kai tarbiyya kake nema?
Ka bi titin Port Harcourt.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Zan za mu aure da ke, ai kin san ni waye. In za ki aure ni, a ina ma muka haɗu? Mostly a TikTok ɗin ne.
A social media ne.
A TikTok muka haɗu da ke. A kan live muka haɗu da ke. Why is it that in nazo ina conversations da mata akan live? So da hakan mata ce. Why is it zai ki sa kishi ki fara hayaniya?
Okay, ba ta so ta ganka.
Ko ki fara ɗaukan waya kina dubawa kina kina neman number wance na ƙara ganin kin yi wa mijina waye.
Duk dai kishi ne. Sai a fara rigima.
Me ka wannan me faru?
Sai a fara rigima.
Me faru?
Wannan kishin. To ai ni abin da nake so, akwai wata tambaya da
Banda kuma wannan abubuwa cuɗe ni matsaloli dai da yawa wanda wasu kawai za su faɗu, wasu ba su faɗi ba.
Bari ka ji G Fresh. Akwai wata tambaya da wata ta yi, ta ce wai da Allah a tambayi G Fresh. Shin yana sauri ya isar da wani sako ne yake saurin yin auren, ko akwai wani abu da yake so, ka gane, kana yi wa aure shiga sauri, ko kana so ka kai making wani point ne shine yake kai ka ga yin?
Ya jita, ni ina da wani al'ada, kaman abin da yasa nake yin in haɗu da mace within wata ɗayan aure ta, ina ganin kada mu je mu shiga wata ɓanna ne.
To ai baka bincike kuma addini ya yarda in za ka aure ka yi
To ai ina ganin wata ɗaya ya isa mai bincike.
Eh, ya kamata.
To ni ina yin bincike kamar na wata ɗaya, kuma sai ka ji yarinya waya safa daban, ta rana daban, ta dare daban.
Soyayya dai.
Wani lokacin ma mu haɗu ba wanda ya sani, ma da can gefe mu cinye kanmu, mu ta plan ɗinmu. To ni in mace ta min ta zo ta tausa samun zuciya, ta sauta samun murya, ina jin wannan emotion ɗin, yawwa, kai wannan aure ta kawai Kawai.
Kana da tausayi, To ai shine kama kana gaggawa ne, kuma kamar shiga soyayya ne haka kafin a aure.
To wannan kaga later later wannan da na yi maka, gaggawan ne ya ja mun matsala.
Gaggawa ne.
Gaggawan ne ya ja mun matsala.
Kuma ni ina bari in baka tarihin ni yanda Bari Yanzu dole za ka yi hankali tunda akalla auren ka biyu, uku ko huɗu ne ma.
Is a lesson. An koya mana hankali.
Uku ne ko? So ni da zan yi aure ina mamakin yadda auren yanzu ya zama shekara 17, 18 da zan yi aure ina mawaki. Kaga dai ba wani abu nake ba, iya waƙa ta nake. Amma kaka ga wahalar da na sha kafin a bani matar. So shi sa kaga na riƙe ta da darajar nan har yanzu.
A'a, ba haka ba ne.
Akwai.
A'a, ni ba wai wahala samu ma haɗe da ke da wahala.
A'a, yanzu sauƙin auren yanzu.
To saboda me Ya yi ta dan me zan sha wahala a auren wacce zan ɗau tsaya miki in ɗauki nauyin rayuwarki? Wahala me saboda me zan sha wahala?
Bari ka ji in kai sai ka dora. Abin da nake so in nuna ma shine a lokacin shekarun baya ba ka haɗa shekara 17 da yanzu ba, auren baya da na yanzu. Ina gaya ma wai a yanda iyayen suke da kafin a bani matar sai da na sha wahala.
Dan me za ka sha wahala baka matar?
Saboda haka na Ina gaya ma ne yanda ba ka haɗa da da yanzu ba, shekara 17.
Ya jita matar da ka aura, na san wani some part of story din ku kai da ita. Kun san juna da ita da kyau kafin kuka yi aure. Wani Wani lokacin ma kai a Kannywood din wai babu matan da suke sokan mata ne da a gidansu in mata sun zo daga wani gari za su yi shooting?
Sai da na fara sanin halinta. Eh.
To a Kannywood din ba sai na kama suna ba.
Ni ba nan nake so kai kana soki burutsu ne da kai.
Akwai A'a, ni ina so in kai ka maganan cewar ya kamata in mace za ta auri mutum ta yi believing cewar kada ta canja masa Bayan aure.
bayan aure.
Ni hujja ta kenan.
Ai ya danganta da matan da kake.
Kar ki canja mini bayan aure. Kar ki canja mini bayan aure. A ai insha Allah kuwa daɗin zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen mu ne mana fatan alkhairi ne, kowa sallama irin ta addinin musulunci. Wala za ku ga fuskata gaba ɗaya ba daɗi, kun ga abin kanu lama daga asibiti na fito ɗazu ɗazun nan, to na ga ba zan iya bari ma ni gaskiya in murmure ba saboda abin nan ina gadon asibiti yana ta cina. Magana ta domin Allah, gaya wa kanmu gaskiya. Kana sana'a kana neman kuɗi, ka ebo wa'annan maƙudan kuɗin azumi sauran kwana 12 a cikin jihar Kano, a je a rinka facaka wai an yi birthday. Birthday fa aka ce, day ɗin bad. Fi sabilillahi. A zo a rinka wannan barin kuɗi. Jama'a Allah, ku sani fa kuna ganin Samha fa saboda dala tana can EFCC sun riga sun kama ta. Yau ku fito ku rinka irin wannan facaka. Ba ku da wanda za su ba ku shawara ne? Ko kuma su waɗanda suka zo gurin za su iya yin haka? Akwai fa mata 'yan kasuwa a gurin nan. Na imani da Allah, ko babansu ne mutu ya dawo duniya, aka ce ya dawo duniya a haɗa mishi fati na murnar dawowarsa, kun ga dai ya mutu dai ya dawo, wallahi ba za su yi wannan abin ba. Amma a zo a ɗauki kuɗi, ba a muku faɗa ne? Ko kuma ba ku da mafaɗi? Ko kuma gonar kuɗin ce da ku? Ko kuma shuka shi kuke yi? Tsakani da Allah da Annabi, wannan abin saboda ɓacin rai da na san halin da 'yan Najeriya suke ciki, da talakawan jihar Kano suke ciki, wallahi sai da na yi kuka. Abin nan ya so samun raina. Fi sabilillahi, mutane suna neman yadda za su rufa wa kansu asiri, a zo a rinka wannan ni ku akwai imani a cikin al'amarinku? Kuna jin tsoron Allah? Kun san za ku mutu kuwa? Wai aka ɗauko kaina har juyawa yake saboda ɓacin rai. Wai a ce an ɗauko wai mawaƙi wai miliyan 700, miliyan 700, wai a ce an kawo shi. Sai Allah ya nuna izina ya ba da iyakar shi. Wai aka ce ya yi missing ɗin jirgi. Aka ebo kwarakwacensa da masu gashi shika a tsaye suka zo suka rinka tiƙar rawa, har na ga ɗan gidan FMK shi ma yana ta buga capacity. Wanda na riga na san wallahi tallahi ko za a ƙara mai shekaru a wani shekaru, wannan baiwa Allah ba za ta ɗauki kuɗi ta wannan facakan ba. Na san ana yin abin tana gurin, amma na san ranta a ɓace yake. Saboda ta riga ta san ta aka ta samu kuɗinta. Wai yanzu a ce ba mai gaya muku gaskiya? Ko da yake wani mai waƙa ya ce samu kuɗinka kawai ka kashe, kakka bari a kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka. To wallahi ni da kun buga capacity da private jet kuka tura wa Davido, kuka ɗauko shi.
Ko miliyan nawa ne, ko biliyan 1 ne, tunda ko decoration ma da aka yi muku, duk duniya ma aka zo ba za a ce amani ne nan gurin ba, sai a zata a Ingila ne, saboda yadda aka ci darajar kuɗi, aka nuna wa kuɗi aiki. To Davido da Allah ya sa Allah ba zai kawo mana dirƙeƙen in ka in faɗa ba jihar Kano. To dai kun yi taro dai, an kirawo su Ali Jita, su Ado Gwanja, su Ɗan Musa. To Ubangiji Allah ya nuna mana auren yaran nan mu gani. Ina jin san su Nawa da Azugubi da su Abdullatif Abdallah da Abdallal wane ne ma wa'annan can Larabawan, ko kuma a je a ɗauko su Michael Jackson, au ashe ya mutu, to wanda ya gaje shi. Gaskiya jama'a, kusan darajar ɗan adam, kusan darajar kuɗi. Wallahi wallahi wallahi, idan suna kuke nema, idan ɗaukaka kuke nema, wallahi da kayan abinci kuka siya kuka raba shi a cikin jihar Kano, wannan kuɗin da kuka kashe, na rantse da Allah har sarkin Maka sai ya san labarin ku. Sarkin Maka Ƙur'ani sai ya san labarin ku. Ina ga a saka ku a 'yan lambar yabo, irin lambar da aka saka Baba Ganduje a ita, wayanda suka yi wa addinin Allah hidima, wallahi da kun fito a wannan jerin. Amma sai gashi kash, an lafta wa Davido kuɗi ya naɗe, ya ce bai samu jirgi ba, kuma ya ce shi no refundable money. To abu bai yi daɗi ba dai, ina muku jaje ta wannan gurin, amma ina taya ku baƙin ciki da wannan ɗaukan baki da kuka yi wa kanku. Wallahi don wannan ɗaukan baki ne, ba burgewa ba ne. Ni wallahi ba ku burge ni ba, kuma wallahi wallahi har cikin zuciyata ni ba hasada nake muku ba. Amma da kun yi birthday irin waɗanda kai yake ɗauka, ba za a ci ba, a ce a birthday wa an ba alfahari. Allah fa ba a mishi alfahari fa. Newa kake fa kullum faman tallan gurin ku kuke yi saboda kwastomomi su zo su siya, amma ku je ku kashe wai 1 billion, 1.5 billion, miliyan malala kashi kan gashin tinkiya fa, miliyan so dubu. Na rantse da Allah, a jihar Kano in aka yi door to door, miliyan biliyan ɗin nan, sai an mutane da yawa sai sun amfana da 50,000 50. Kowane gida sai an buga masu ƙofa da 50,000 da buhun shinkafa. Ga watan azumi, watan ibada. Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ni dai na ga ko Dangote bai taɓa yin irin wannan fatin ba, yayi auren yama wallahi, amma ban ga an yi haka ba. Dangote dai kowa ya san waye Dangote. Hai, ittaqillaha.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.